Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka daga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta fitar da wata sanarwar gargaɗi zuwa ga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, kamar yadda dai za ku ji tun bayan zama da aka yi a babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya, ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sake fito da sababbin matakai zuwa ga ƙungiyar CNSP ɗin. To a yanzu haka a yau ɗinnan ƙungiyar CNSP ɗin ta sake magantuwa tare da fitar da wata sanarwa ta musamman zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya zo nan mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
A cikin wannan sanarwa, Majalisar Ceton Ƙasa ta ce tana sanar da duniya cewa kama daga kwamitin zartarwa na Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnati da ma al'ummar Nijar baki ɗaya sun yi mamakin ganin irin yadda aka gayyaci tsohin mambobin gwamnatin da aka hambare na Nijar a taron shugabannin ƙasashe da kuma gwamnatocin CEDEAO karo na 64 da ya gudana a ranar 10 ga watan Disamban nan da muke ciki a birnin Abuja na ƙasar tarayyar Najeriya. Ƙasar Nijar da kakkausan murya ta ce ta yi tir da Allah wadde da wannan larar takala ta CEDEAO da ke mai da hannu agogo baya a koyaushe ake ƙoƙarin zama teburin sulhu tsakaninta da Nijar. Munafucin CEDEAO da rashin rabe dama da hagu shi yasa CEDEAO ta kasa gano ruɗanin da ta faɗa a ciki, inda a wani ɓangare ta ce ta dakatar da ƙasar Nijar daga duk waɗansu ayyuka na ta. Kuma sai gashi ta gayyaci wasu 'yan gudun hijira wai su je su wakilci Nijar a taron ta karo na 64. Babin doka, babin ka'ida ko kaɗan. Abin da ke ƙara tabbatar ma duniya cewa CEDEAO ta saki lokaci, bata san abin da take yi ba kwata-kwata, bata ma san dokokin da ke jagorancinta ba, ballantana ta san dokokin da ke jagorancin hulɗar ƙasa da ƙasa ko kuma na hulɗar duniya. Shi yasa ta doge kan goya ma abokanta baya, mambobin kwamitin shugabannin ƙasashen da ke ciki, kuma bayan ta kula da haƙoƙin al'ummomin ƙasashen baki ɗaya. A yanzu kowa ya gano cewa CEDEAO ba wai zaman lafiya ko kwanciyar hankali take so a cikin ƙasashenta ba, abin da ya dame ta kawai shine biyan buƙatar uwayen gidajenta. Da wannan mummunan tabi'a, CEDEAO so take waɗannan 'yan gudun hijira su je su girka wani gwamnatin tawaye ga Nijar baki ɗaya da al'ummominta, su girka wannan gwamnatin ta tawaye can a cikin ƙasashen waje domin su ci gaba da kawo yamutsi da hargitsi a nan cikin ƙasa. To ƙasar Nijar tana sanar da shugaban da ke jagorancin CEDEAO a halin yanzu, cewa da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, cewa da Nijar ƙasa ce mai dattako, mai zumunci, mai musulunci, sannan kuma ƙasa ce mai kishin kanta. Dangance da haka, ya yi tuni da ire-iren alaƙar da ke tsakanin Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya, zumuncin da ke tsakanin Nijar da ƙasar tarayyar Najeriya, musulunci da kuma ɗiyaucin da ke tsakanin Nijar da ƙasar ta tarayyar Najeriya. Saboda haka ya yi hattara, ya san abin da ya kamata ya yi domin kiyaye waɗannan duka gabaki ɗaya. Bayan haka, su waɗancan waɗanda suka yi tawaye ga Nijar, suka gudu suka koma ƙasashen waje, suke neman su balbala bala'i a ƙasar Nijar, to su sani cewa daga yanzu an shigar da ƙara a kansu a kotu. Shari'a za ta shiga neman su ruwa jallo, za a yi yadiya duk inda suka shiga, a daho su kuma a zo a gurfanar da su a gaban shari'a akan dalilin cewa sun je a ƙasashen waje sun zamna suna neman tada zamna tsaye da kuma hargitsi da yamutsi a ƙasar Nijar. Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin ƙasar Nijar suna ƙara kira ga CEDEAO da cewa ta yi ƙoƙari ta dawo a cikin hayyacinta, ta dawo ta san abin da ya kamata, ta san dalilan da suka sa aka girka ta a nan nahiyar Afirka ta Yamma, saboda ta yi ƙoƙari ta cika alƙawalin da yake kanta na kula da bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen da ke mambobinta da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar yammacin nahiyar Afirka.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace.
Mai sauraro, Majalisar Ƙolin Ceton Ƙasa ta CNSP ce ta fitar da wata sanarwa kamar yadda ka ji zuwa ga ƙungiyar nan ta ECOWAS, yayin da ta yi tur da kuma Allah wadai da ƙungiyar. Kowa ya gano ba zaman lafiya ƙungiyar ECOWAS ɗin ke so ba, so kawai suke su biya buƙatun Turawa da kuma wasu buƙatun ƙungiyar ta Afirka. Wannan dai lamari dai ya biyo baya ne bayan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi zama na musamman a ranar 10 ga watan nan da muke ciki na Disamba a birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya, inda ta sake ƙaƙaba wasu sababbin matakai ga ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP. To hakan ta biyo baya wannan sanarwa zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ɗin kamar yadda kuka ji. Amma jim kaɗan a ranar bayan gama taron, Janar Abdurrahman Tchiani shi ma aka yi hira da shi wacce kuka ji daga bakinsa ya furta wasu lamura wanda ya ce su sun tsaya ga Allah kuma Allah zai musu. To muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya tsaya musu ya kuma shiga lamarin ƙungiyar ceton ƙasan ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara haɗa kai ya kuma zaunar mana da ƙasashen mu lafiya lafiya, dukkan wasu fitintunu da sharri Allah ya kawar musu. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.